Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bakan Gizo kashi na 39. Wanda marubuciya Hadiza D. Auta ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Maman Al'amin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta yi wankan ta fito, sai ga Fatima ta shigo mata da wata haɗaɗɗiyar rigar bacci, tana dariya ta ajiye mata a kan madubin ta ce, "Ga tawa gudunmawa, ya ce ki fito ki je mijinki yana jiranki don mu rufe gidanmu za mu yi yanzu." Amara ta zaro ido ta ce, "A yau korata ma ake yi?" Fatima ta ce da babban murya kuwa, "Shirya kawai, jira na yake yi, ya ce da ni da kin fito rufo gidan in same shi." Fatima ta fice tana dariya, Amra ta bi ta da kallo, ranta jakula ta fara shafa mai sama-sama, sannan ta saka rigar baccinta ta fesa turare, ta kalli kanta a madubi ta juya ta dafe cikinta da ya fito, ta yi ‘yar dariya, sannan ta ɗauko dogon hijabi ta zumbula, ta jawo flat ɗin takalmi ta fito, suka ci karo da Fatima ta ce, "Yau ko ke fa mu je raka ki." Suka ranka har suka fito cikin gidan, sannan Fatima ta dawo da sauri ta riƙe ƙofar ta ce, "Ki je kawai sai da safe, ni ba za ki saka ni zama surukar banza ba." Tana ƙare maganar ta rufo gidan. Amra ta bi ƙofar da kallo, cikin sanyin jiki ta ja ƙafafuwanta ta nufi ɗakin ta shiga da sallamarta, sai dai bata gan shi a ɗakin ba. Ta dai jiyo motsin ruwa a toilet, ta sani gefen katifar ta zauna tana wasa da 'yan yatsunta tana nazarin ta wace hanya za ta hilace shi ya haƙura da ita har sai sun bar gidan ko kuma ma sun tafi Gombe. Tunaninta ya katse ne lokacin da ta ji motsin fitowar shi a toilet, gabanta ya yi kiri ya faɗi. Ta yi saurin gyara zamanta ta yi kwanciyarta a gefen katifa. Ta rintsa ido, zuciyarta sai bugawa take yi da sauri da sauri. Ganin haka ya sa Nazir ya yi ɗan murmushin gefen baki, zuciyar shi cike da farin ciki ganin wannan rana mai cike da ɗimbin tarihi a rayuwar shi. Ya ƙaraso daga shi sai turoza yana share ruwa a kan shi da ɗan ƙaramin towel wanda da alamu daga wanka ya fito, ya zauna a ƙasan kafet ɗin yana fesin ɗinta ya ce, "Haka ake tarbar miji daga kwance?" Amra ta rufe fuskarta da hijabin da ke jikinta ta ce, "Bacci nake ji shi yasa." Nazir zaro ido ya ce, "Baccin a yanzu?" Tab ya miƙe tsaye ya fara binciken aljihun rigar da ya cire. Sai gashi ya fito da wata 'yar ƙaramar kwalba ya dawo wajenta. Yana ƙume dariyar shi ya duƙo saitinta gab da gab ya ce, "Karɓi kayanki da na ta dakon ajiye miki dan na san zai yi miki rana a irin wannan lokacin." Amra ta yaye hijabinta da ta rufe fuskarta da shi ta kai kallonta ga hannun shi. Ai kuwa ganin kwalbar ya sa ta yi saurin juyawa ta rufe idonta don ta tuna kwalbar abin da Anta Asabe ta bata ne ta ce ta dinga amfani da shi a duk lokacin da Nazir ya dawo gare ta, lokacin da ta zo tarbar kawo amaryar Nazir wato Sadiya. Cike da jin kunyar ganin kwalbar da ya yi ta ce, "Ba fa tawa ba ce." Nazir ya yi dariya ya ce, "Ni kuma a ɗakin Amra na gan shi kuma na san ba wanda zai ajiye shi sai ita, shi ya sa ma har na ta faman ajiyar shi. Karɓi ki je ki saka ko ni in saka miki da kaina." Amra ta ƙara rufe fuskarta ta ce, "To ba na son shi yanzu, ka sake ɓoye mini har zuwa lokacin da zan nema." Nazir ya miƙe ya ce, "Ai kuwa za ki ga aiki da cikawa domin ko yanzun nan zan saka miki shi da kaina. In jira lokacin da zai fara aiki sai mu fara buga wasanmu." Amra ta yi saurin tashi zaune ta ce, "Ba ni kwalbar in saka da kaina, amma ka san a wannan stage ɗin da nake yanzu ba na buƙatar ire-iren abubuwan nan fa." Nazir ya shafa kanshi ya ce, "Na sani, amma dai ki ɗan saka ko kaɗan ne." Yana ƙare maganar ya janyo hannunta ya saka mata kwalbar a hannu yana dariyar mugunta, ya kwanciyar shi a katifa yana faɗin, "Idan kika daɗe za ki gani haka, kuma kada ki ji tsoro don Allah." Amra ta maka mishi harara ta nufi toilet, ya bi ta da kallo yana ƙunshi dariyar shi. Minti 5 a tsakani ta fito ta jefo masa kwalbar a kan katifar, ta yi tsaye tana ɓata fuska.
Nazir da kwancen ya ce, au idan an saka tsayuwa ake yi don ya fi aiki kenan. Amra ta yi saurin zuwa kan katifar ta bayan shi ta dukunkune cikin zumbulelen hijabin shi. Nazir ya juyo da fuskar shi, bakin shi cike da dariya ya ce, sanyi kike ji ala. Amra ta sake bata fuska ta rintse idonta ta lamo kamar mai bacci. Haka dai suka yi ta ba junansu farin ciki. Asubar bari bayan sun farka sun yi sallah, Amra ta langaɓe masa akan ya bari har gobe su tafi dan ba ta jin kuzari ko kaɗan a jikinta. Ya rungumo ta jikinsa ya ce, ko da a hakan za mu tabbata ni ba zan gaji da wannan zaman ba in dai kina kusa da ni, amma sai dai kin san cewa ni yanzu ma'aikaci ne, ana matuƙar buƙata ta a ofis. Kuma ga shi na da my boy duk sun ƙosa da za ki zo su ganki. Don haka ki lallaɓa kawai mu garzaya a hakan, idan mun je can sai ki huta abinki. Sannan ta yunƙura ta tashi zaune cikin tsamin jiki ta ce, bari in shiga ciki in ƙara haɗa kayana. Ya janyo ta a jikin shi ya ce, ba yanzu ba sai na yi wa bebi na ina kwana mun gaisa sannan. Amra ta ɓata fuska cikin shagwaɓa ta turo baki ta ce, to ai ya faɗa min bacci yake, ni kuma ba yanzu zai tashi ba. Ai kuwa da dabara ya hillace ta ya sake komawa dai abin da suka yi jiya. Misalin ƙarfe 7 na safe Amra ta fito ɗakin ta yi cikin gidan, zuciyarta cike da jin kunya da nauyi, haɗa idonta da su Fatima cikin sanda ta shige ɗakinta da sauri. Sai dai ta yi shuka idan makwarwa, domin kuwa Fatima ta ganta ba shiri ta tuntsire da dariya, don ba ƙaramar dariya ta bata ba. Amra kam tana shiga ta faɗa toilet ta tsarkake jikinta ta yi sabon wanka, ta fito ta fara shiryawa cikin wata doguwar riga baƙa. Ta yafo ɗan kwalinta ta fito da nufin ta gaidar da su Fatima. Ai kuwa sai gashi tana fitowa falon ta ci karo da Mustapha zai fita da jakar shi zuwa ofis. Ta yi saurin rusunawa ta gaisar da shi cikin ladabi da jin nauyin shi. Bayan ya amsa ne ya ce da ita, to ni zan tafi, Allah ya tsare hanya, Allah ya kai ku lafiya kuma ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Ta ce amin, na gode sosai da ɗawainiyarka gare ni. Allah ya ƙara tsare mana ko daga dukkan wani sharri. Mustapha ya ce amin, yanzu zan je mu yi sallama da shi kafin in wuce. Amra ta ce Allah ya tsare, ya ce amin sannan ya wuce. Fatima da ke tsaye bayan shi tana dariya ta bi bayan shi suka fita. Amra ta sauke ajiyar zuciya ta shigo falon ta zauna. Tana jin ta duka wata iri saboda tafiyar da za su yi, don har cikin ranta tana ji dole ne sai ta yi kewar Fatima da karamcin Mustapha. Tana nan zaune Fatima ta dawo wajen sauri ta ce tashi ke kai masa abin karinsa. Na ji ya ce yanzu za ku wuce. Uncle ɗinki ma signing kawai zai je ya yi ofis ya dawo. Dan yanzu baba ya kira shi ya ce da shi shi zai kai abban Umar wajen 'yan uwa ya gabatar da shi gare su. Amra ta ji wata ƙwalla ta zubo mata ta ce shikenan zan tafi barku Anty Fatima. Wallahi sai na yi kewar ku da ke da mai Amir. Fatima ta nufi dining ta ɗauki tiran ta miƙa mata ta ce je ki ki kai masa da sauri domin sauri yake. Amra ta karɓa cikin ranta ta ce yanzu ba bayan ya gama holewar shi dole ya ce sauri yake. Ta fice ta nufi ɗakin tana ajiye masa, da ta zo za ta fita da sauri ya kira ta. Ya ce idan har kin san ba za ki tsaya mu yi breakfast ɗin nan ba to ki kwashi kayanki ki mayar, ki je ki fiddo jakarki mu tafi. Amra ta dawo tana sinne kai ta durƙusa kaɗan ta ce ina kwana ya Nazir. Nazir dariya ya yi ta zubace masa ya kalle ta da kyau ya ce lafiya lau yaya Amra. Ta fara haɗa masa abin break ɗin sannan ta zauna da kyau ta miƙa mashi cup ɗin tea ya karɓa haɗe da hannunta ya ce thank you mommy twins. Amra ta dago ta rare shi ta ce au an yi wani sabon cikin tsakanin jiya da yau kenan. Ya fara kurɓar tea ɗin ya ce kin san zan iya ai dan na fi kowa iya zama wanda zai iya kawo wannan canji. Ta ƙi biye shi saboda son da take yi su yi saurin gamawa kada Mustapha ya dawo ya ga sun ɓata mishi lokaci. Ai kuwa sai gashi suna kammalawa ba su yi wani dogon jira ba ya zo.
Fatima ta jawo jakar Amra suka fito har bakin motar Nazir. Aka shigar da jakar boot sannan Mustapha ya shiga gaba ya zauna, Amra da Fatima suka shiga baya suna tafe yar fira har gidan Yaya Harun. A gaggauce suka gaisa aka gabatar da shi da iyalan shi sannan ya cika su da alkhairi suka bar gidan. Suka nufi gidan wata yayar Zuwaira, haka suka yi ta bi gida-gida har zuwa gidan mahaifiyar Anta Asabe. Ita ma yi mata alkhairi mai yawa tana ta godiya suka fito inda kai tsaye gidan Baba Nuhu suka nufa. Ba tare da dogon turanci ba Baba Nuhu da Siya Harun suka yi ta musu nasihohin haƙurin zaman aure. Amra tana kuka saboda ta so a ce da Zuwaira aka yi wannan zaman. Ita ma ta saka auren nata albarka. Nazir kam sai godiya yake yi masu zuciyar shi cike da tsantsar farin ciki saboda ba ƙaramin daɗi ya ji ba da aka yi mai karamcin da suka yi mishi. Baba Nuhu ne ce da shi ya kai Amra gidan dangin babanta ta nemi yafiyarsu kafin su tafi, amma ya ce kada ya kuskura ya taka gidan Zuwaira. Cikin gamsuwa da zancen su na farin ciki ya yi wa su Baba Nuhu da Inna Dija alkhairi, dan shi kanshi Amir sai da ya dunƙule manyan kuɗi ya ba da a bashi. Haka suka rako su saboda cikin farin ciki da kewar junan da za su yi. Amra kam sai sharar hawaye take yi ta maƙale Amir tana ta kuka har sai da ya Harun ya kasa mata sawa sannan ta miƙa shi ta shiga motar tana ta sharar ƙwallon kuka. Suna yi mata bai-bai tana yi musu suka bar ƙofar gidan. Suna tafi sai kuka take yi masa ya bar ta ta yi abinta don ta rage raɗaɗin abin da yake damunta. Sai dai ya ci alwashin sai ya kai ta wurin Zuwaira ko don zuciyarta ta ƙara samun nutsuwa da zaman su don ya san muddin ta yi musu cin fuskar da ta saba to dole ne ta gano gaskiyar abin da ake nusar da ita ta rungumi aurenta da yaranta. Ko da suka shiga Katsina kai tsaye family house na su babansa Amra ya nufa da su, kasancewar yaya Harun ya kira su ya sanar da su tun kafin su zo, shi yasa tun kafin su ƙaraso aka sanarwa duk wanda ya dace ya sani. Ko da suka iso aka tarbe su da murna kowa fuskar shi ɗauke da farin ciki ganin wannan rana. Ba tare da jan doguwar magana ba Amra ta fara neman yafiyarsu akan ɓata musu rai da ta yi. Cikin sakin fuska duk suka nuna mata cewa komai ya wuce tare da yi musu addu'ar zaman lafiya da yi mata fatan Allah ya sauke ta lafiya, sannan ya yi musu godiya akan karamcin da suka yi mishi, ya yi musu alkhairi sannan suka yi sallama da su suka fito zuwa wurin Zuwaira. Tana bakin ƙofar gidan Amra ta ji ƙirjinta ya buga saboda jin sautin Zuwaira da Lantana suna cacar baki. Cikin sanyin jiki ta kalli Nazir cike da jin nauyin shi ta fito ta nufi cikin gidan. Nazir wani tunani ya zo mishi rai aiko ya fito ya bi bayanta. Amra tana jefa ƙafarta ta hango su suna dambacewa tsakanin Lantana da Zuwaira. Da sauri ta isa wajen su tana faɗin dan Allah ku yi haƙuri. Wannan abin da kuke ba girman ku ba ne. Zuwaira ta yi saurin kai kallonta ga Amra ta zaro ido ta saki Lantana ta nuna ta da yatsa cikin fushi ta ce, "Uban waye kawo ki wajena? Baki ji duka shaidun da ne miki ba ashe, to bari ki ji. Wallahi sawunki alkafa ki koma inda kika fito tun ban yi wasan kura da ke a tsakar gidan nan ba." Amra ta fashe da kuka Lantana ta yi shewa ta ce in dai kuka ne yanzu kika fara tun da kika haɗu da masifaffiyar uwa gantalalliya wacce ta kasa zaman gidan ubanta ta nemi ƙare rayuwarta a gidan haya tana nuna isa da iko a cikin gidan da ba ta da gado da shi balle wani nata. Zuwaira ta yi cikin Lantana ta kai mata duka Lantana ta tsalle ta ce ai wallahi kin yi kaɗan ki da ke ni in kiramawa. Haka suka ƙara kacamewa da dambansu. Da sauri Naziru ya yi ta jera musu sallama amma duk ba haka ba su daina damban ba balle su amsa. Amra ta yi saurin zuwa wajen shi tana kuka ta ce don Allah zo ka raba su kada su ji wa junansu rauni. Naziru da sauran mutanen da ke tsaye suna kallon faɗan suka ƙaraso cikin gidan cikin tsananin takaici. Nazir ya ce, "Haba don Allah ku san me kuke yi, wannan abin da kuke yi ko kaɗan bai kamace ku ba, don Allah ku yi haƙuri." Ganin sun ƙi bari ne ya sa ya yi ƙoƙarin shiga tsakaninsu. Aiko Zuwaira ta wawuro wani duka za ta kai wa Lantana Nazir ya riƙe hannunta cikin ɓacin rai ya ce, "Haba mama ku shiga taitayin ku mana, ku duba ga yara nan fa duk sun tsaya suna kallon ku."
Zuwaira ta fuske hannunta ta cire hannu ta wanke Nazir da mari tana wuce. A guje Amra ta ƙaraso wajen shi ta tsaya gaban shi cikin fushi ta ce, "Ni ya cancanta ki mara tun da ni kika haifa ba shi ba, gana a gaban ki ki kashe ni tun da har ba kya son ganin farin ciki." Zuwaira ta katse mata maganar saboda a zafafe ta sauke mata wani wawan mari sau biyu. A na uku ne Nazir ya riƙe hannunta ya ce, "Kin ci darajar da kike uwa a wajen matata, don Allah kada ki bari in yi abin da ni kaina zan ga ban kyauta ba. Ki yi haƙuri ki saka ‘yarki albarka don kula fice irin na ɗiya ga uwarta. Ya sa ta kasa biya ta na ce akan sai ta zo kawai na ƙyale ta domin ta nemi yafiyarki. Ki tausaya wa ‘yarki ko don juna biyun da take ɗauke da shi, ki yafe mata." Zuwaira tana wuce ta ce, "Da kayar ita ku fita ido na rufe tun kafin yi muku abin da za ku fita a kafafun. Abin da za ku fita a kafafun ɗaukar masu ɗaukar su a kai ku asibiti. Ta ƙare maganar tare da tura Amra da ke gaban Nazir, dukansu suka yi baya. Cikin jarumta Nazir ya riƙo ta ta faɗo jikin shi. Lantana ta yi wata goda ta ce, "Zuwaira, kin ga abinki ganin idonki kuma baki gama gani ba tun da har girman soyayyarsu ta tsanani haka, gara kawai ki ɗauki wuƙa ki caka kanki ki mutu ki huta don sun yi miki nisan da ba za ki iya ja da ikon Allah ba." Cike da jin haushin kalaman Lantana da suka tunzura ta, ta kalli Amra ta ce, "Allah ya tsine miki daga ke har abin da za ki haifa tare da wannan matsiyacin mara kunya mai ido a tsakar kai, kai kuma ka je kai da Allah. Allah zai saka mini a kanku kai da munafukar uwar nan taka." Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.